Rundunar 'yan sanda a jihar Kano na ci gaba da bincike akan waɗanda aka samu bisa zargin kisan wata mata da 'ya'yanta shidda. Gwamnatin jihar Katsina ta fiddo da sabbin tsarin biyan fensho. Hukumar zaɓe ta ƙaddamar da shirin yin rajistan katin zaɓe a jihar Zamfara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci da kuma saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran tashar NTA Hausa daga na Abuja. Sunana Tafawa Hamza Mayo. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano na ci gaba da faɗaɗa bincike bayan nasarar kame wasu da ake zargi da hannu bisa kisan wata mata da 'ya'yanta a unguwar Caranci da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Aminu Umar na da ƙarshen labaran.
Bashir wani ɗan kasuwa ne da ke barin gidansa a kowace rana domin neman abin dogaro ga iyalinsu su takwas. Ya fita kamar yadda ya saba a wannan rana mai ban tausayi, ya bar matarsa Fatima da 'ya'yansu shida a gida. Sai dai ya riski wani mummunan yanayi da ya sauya masa rayuwa baki ɗaya. An kashe matarsa da dukkan 'ya'yansa shida, ciki har da jariri, ta hannun wasu da ba san ko su wane ne ba. Lamarin da ya bar shi shi kaɗai a matsayin wanda ya tsira.
Ina gode wa Allah bisa wannan jarabawa da Allah ta maɗaukakin sarki ya min, da kuma roƙon Allah ya ji kansu, Allah sa aljanna ce makomarsu. Wanda suka yi masu shirwa ne, Allah shirye su, in kuma sun yi dan zalunci ne, Allah kai kake kama masu azzalumai. Na fawwala al'amari na ga Allah. Allah ka sa kyakkyawan ƙarshe a ƙarshe mu baki ɗayan mu.
'Yan uwa, makwabta da sauran masu juyayi da suka taru a ƙofar gidan sun bayyana marigayan a matsayin mutane masu zaman lafiya da kyakkyawar zuciya, inda suka buƙaci hukumomi da su tabbatar an yi adalci.
Mun samu tashin hankali da firgici wanda ba mu taɓa samun irinsa ba a wannan unguwa mu. An samu tashin hankali da firgici ba ɗan ƙarami ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da kaga shi ya fita, ya ma fita domin abin ya kai 11. Dama al'adarsa ce ƙarfe 10 ma yake fita. In yi wanka ƙarfe 10 za mu fita tare da shi. Amma cikin ikon Allah a yau ni ma kaina muna tashi da larurar ɗan gidan na ma ba sa gida. Na sha magani kawai sai na ji hayaniya ana tashi wajen ƙarfe 11. Shine na fito sai na ji wannan dalilan da yake faruwa. Kawai ba abin da za mu iya cewa a kai wanda ya wuce mai addu'a. Ubangiji Allah to na asirinsu, Allah to na ta asirinsu.
‘Ya'ya shida ita ta bakwai, ‘ya'ya shida ita ta ban taɓa cin irin wannan ba.
Muna shiga gidan sai muka ga abin gaba ɗaya ma ya fi ƙarfin tunaninmu kwata-kwata. Mu abin da muke tunani kwata-kwata ya fi ƙarfin tunaninmu abin. A'a, muka ga wannan an yanka ta ne, wannan an sassoke ta, wannan yaro an kwankwatse kansa, wannan ma an kwankwatse kansa. Da muka tsananta bincike, da akwai wani babba haka, mun dan fita ma muna dan shawagi, kawai muna dawowa sai ya ce ai ga kamar gawa ce a rijiya.
A martaninsa ga wannan lamari, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana matuƙar baƙin cikinsa kan kisan, yana mai bayyana shi a matsayin aikin rashin imani, tare da miƙa ta'aziyarsa ga iyalan da abin ya shafa da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Gwamnan ya kuma umarci hukumomin tsaro da su gaggauta cafke tare da gurfanar da masu hannu a kisan, yana mai kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da baiwa hukumomi haɗin kai. Halin da ake ciki kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin tare da kamo waɗanda suka aikata laifin domin hukunta su, wanda tuni sun riga sun shiga komar 'yan sandan. A riga an yi jana'izar marigayan bisa tsarin addinin Musulunci.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya isa birnin Davos na ƙasar Switzerland don halartar taro karo na 56 na Majalisar Tattalin Arziki na Duniya. Halima Isa na da ƙarashin labarin.
Ministan harkokin waje, Ambasada Yusuf Tuggar, tare da ministan kasuwanci da zuba jari, Dr. Jumoke Oduwole, da jami'an jakadancin Najeriya a Switzerland ne suka tarbi mataimakin shugaban ƙasa, Kashim Shettima.
Taron bunƙasa tattalin arziki na shekara ta 2026 ya zama muhimmin mataki ga Najeriya. Wannan wuri zai zama cibiyar tarurrukan manyan jami'an gwamnati, tattaunawar zuba jari, da nuna al'adun Najeriya a tsawon makon taron. Mataimakin Shugaban Ƙasa Kashim Shettima zai gabatar da shirin manufofin tattalin arzikin Najeriya na shekara ta 2026 ga shugabannin duniya, kuma zai halarci tarurruka kan fasahar zamani kamar AI da sauran makamantansu. Haka kuma zai gana da shugabannin ƙasashe, manyan 'yan kasuwa da cibiyoyin kuɗaɗen ci gaba na duniya domin ƙarfafa haɗin gwiwa bisa ajandar Renewed Hope ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Gwamnatin jihar Katsina ta ce ta yi kyakkyawan tsari akan ma'aikatan jihar da kuma na ƙananan hukumomi da suka ajiye aikinsu daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2025. Gwamnan jihar Malam Umar Dikko Raɗa ya bayyana hakan. Wakilinmu Awal Halliru na da ci gaban labaran.
Biyan kuɗaɗen na ƙarshe na giratuti ga ma'aikatan da suka aje aiki da waɗanda suka rasu suna cikin aiki ya shafi ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi daga shekarar 2019 zuwa watan Oktoban shekarar 2025. Wannan ci gaban ya yi daidai da hangen nesa na gwamnatin Dikko Radda wajen tallafa ma ma'aikatan gwamnati a jihar.
But abin da muka tabbatar da shi a gwamnatance shine mu tabbatar da cewa tun daga da muka shiga gwamnati, fensho da albashi bai taɓa gazawa ba. Kuma tun daga lokacin da muka hau gwamnati, ba mu hwasa biyan fensho ba, ba mu hwasa biyan albashi ba. Allah bai gajiyar da mu ba har wannan lokacin.
Gwamnan Radda ya ƙara tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na biyan haƙƙoƙin ma'aikata cikin lokaci, yana mai kira ga waɗanda suka karɓi kuɗin da su yi amfani da kuɗaɗen don ayyukan da za su amfane su. Ya kuma bayyana manufofi da dama wanda gwamnatinsa ta ɓullo da su don sake tsara ayyukan gwamnati da samar da ingancin aiki.
Ina tabbatar ma duk ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina da suka aje aiki wanda ba a biya haƙƙinsu ba, da na gama wannan jawabi akwai abin da zan latsa yanzu da zai ba gwamnati, zai ba bankuna dama kowa ya ji alert ɗin shi a account ɗin shi.
Wakilan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya reshen jihar Katsina da ta ma'aikatan haɗaka da kuma ƙungiyar 'yan fensho ta Najeriya reshen jihar ta Katsina sun bayyana cewa biyan kuɗin ya nuna jajircewar gwamnati wajen inganta jin daɗin ma'aikatanta da kuma iyalansu. Awwal Halliru, labarin NTA.
Har ila yau daga jihar ta Katsina, gwamnatin jihar ta ce tana gudanar da taron wanzar da zaman lafiya tare da bayyana irin nasarori da aka samu, musamman ma akan harkokin tsaro a jihar. Har yanzu Awal Halliru na da ƙarashin labarin.
You can see the local government marked, some in green, some in red, and some in the gray column.
Fahimtar bambancin ra'ayi da addini da al'adu a jihar domin al'umma su haɗu don gina zaman lafiya. Gwamna Radda ya yi maraba da shirin kuma ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya yi bayani kan ƙoƙarin da gwamnatin ta yi wajen tabbatar da tsaro a sassan da ke fama da matsalar ta rashin tsaro. Mai ba da shawara kan ci gaban zamantakewa a babban ofishin jakadancin Burtaniya, Graham Grass, ya tabbatar da goyon baya da kuma yin alkawari na karawa kan ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina wajen tabbatar da tsaro da gina zaman lafiya. Masu ruwa da tsaki, ciki har da shugabannin farar hula da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da ta Najeriya, wato ALGON, da kuma shugaban hukumar raya ci gaban jihar Katsina, Dr. Mustapha Shehu, sun yi bayani tare da ba da shawarwari kan nasarar aiwatar da shirin a jihar. Ana sa ran wannan shirin inganta zaman lafiya da tsaro zai ƙara kyautata ƙoƙarin gina zaman lafiya a faɗin jihar Katsina. Awwal Halliru, labarin NTA.
Ci gaba da labarun da muke kawo muku akan abin da ya jibanci tsaro, sabon kwamandan runduna ta takwas ta sojojin ƙasa, wanda kuma shine kwamanda na sashin aiki na biyu headquarter na haɗin gwiwan arewa maso yamma, Major General Bambal Paul, ya jaddada aniyar rundunar sojojin ƙasar nan wajen samar da zaman lafiya da inganta rayuwar al'umma. Daga jihar Sokoto, Abdullahi Umar Illalu na da ƙarshen labarin.
Rundunar Sojin Najeriya ta takwas tare da sashe na biyu na rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma, wato Operation Fansan Yamma, ta samu manyan nasarori a ƙarshen jagorancin babban kwamandan rundunar mai barin gado daga watan Yulin shekara ta 2024 zuwa yanzu, inda a lokacinsa aka samu ceto sama da mutane 1,000 da aka yi garkuwa da su, tare kuma da dawowa da zaman lafiya al'ummomi da dama. Rundunar ta kuma kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 189 da kuma harsasai 4,338. Da goyon bayan babban hafsan tsaro da kuma babban hafsan sojin ƙasa, an inganta jin daɗin sojoji ta hanyar ginawa da kuma gyaran gidajensu na zama da kuma sabunta cibiyoyin kiwon lafiya. Haka kuma an ƙarfafa alaƙar farar hula da sojoji, ciki har da shirin bayar da magani kyauta ga jama'a. A jawabinsa na farko bayan karɓar mukamin, sabon GOC Manjo General Benga Paul Kona ya yaba wa magabacinsa kan nasarorin da aka cimma, yana mai cewa hedikwatar tsaro ta ƙasa ta daɗe tana ambaton rundunar ta takwas a matsayin abin koyi a zaman bitar ayyukan soji na mako-mako da ake yi a faɗin ƙasar. Ya kuma mika godiyarsa ga babban hafsan sojin ƙasa, Lieutenant General Waidi Shu'aibu, bisa amincewar da aka nuna masa, tare da alkawarin ci gaba da riƙe al'adar rundunar wajen nuna ƙwarewa a ayyukan tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a arewa maso yamma. Barin mukamin da babban kwamanda ya yi bayan watanni 18 ya haifar da yanayi na damuwa a cikin barikin sojin, inda jami'an sojin da iyalansu suka yi bankwana da shi tare da rera musu waƙoƙi da kuma fitar da ƙwalla, alamar irin tasirin da jagorancinsa ya yi. Abdullahi Umar Illalu, labaran NTA.
Kada manta, labarun na zuwa muku daga nan tashar NTA Hausa da ke Abuja. Labaran za su ɗaura bayan waɗannan saƙonnin.
Bishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkanmu da dawowa. Don bikin tunawa da mazan jiya, rundunar sojojin sama ta gabatar da ayyukan samar da jinya kyauta ga al'ummar unguwar Gawon Noma da ke cikin birnin Sokoto. Nuruddin Abdullahi na da ƙarshen labarin.
Shi dai wannan bayar da maganin da kuma duba marasa lafiya wato na daga cikin bukukuwan da ake na tunawa da 'yan mazan jiya na shekarar 2026. Shi dai wannan shirin wato za a duba marasa lafiya, ba su magani da nuna musu hanyoyin da za su bi domin kariya ga jikinsu, kuma ana son a duba akalla marasa lafiya 800 zuwa 1000. Shi dai wannan bayar da magani da sojan sama suka shirya wata hanya ce ta hulɗanya tsakanin sojoji da al'umma. Cikin abubuwan da za a duba na lahiya al'umma dai ya haɗa da duba idanu, duba masu fama da hawan jini da dai sauransu. Babban kwamandan rundunar soji ta sama ta jihar Sokoto, Group Captain Harry Nelle Gumut, da ya samu wakilci a wurin wannan bikin, ya bayyana cewa shi dai wannan shirin da sojin sama suka shirya wato yana ɗaya daga a cikin abubuwan da ake na tunawa da 'yan mazan jiya da suka riga mu gidan gaskiya, da kuma samun ƙarin haɗin kai tsakanin al'umma, da kuma irin dagewar da suka yi na ganin Najeriya ta ɗinke wuri ɗaya, da ƙoƙarin da suka yi na ganin an samu tsaro a A faɗin ƙasar nan.
Muna nan mu providing na kiwon lafiya ma duk al'umma wanda suke na gefen nan, matayen sojoji wanda suka rasa ransu da kuma sojoji wanda sun yi ritaya, duk su zo, za mu gansu. Sannan duk wanda ba mu gama ganin su ba, za mu tura su asibiti zo sami mu so da za a dube su.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi godiya daga jami'an sojin sama ga irin wannan ƙoƙarin da suka yi na ba su waɗannan magungunan da kuma duba lafiyarsu, inda suka yi addu'a da Allah ya gafartawa 'yan mazan jiya da suka riga mu gidan gaskiya da kuma irin ƙoƙarin da suka yi na ganin ƙasar nan ta samu tsaro da zaman lahiya.
Wannan taron ya sa waɗansu sun yi amfana, ma mun yi amfana. Gaskiya yau ranar da mazajenmu suka mutu, gaskiya muna ce mun gode ma Allah, mun gode ma gwamna da kuma GOC namu.
Baba, an baka magani?
An bani, mamma.
Wani sako kake?
Abin da ke Ubangiji sarki sauta Allah shi zamanar da Najeriya lahiya da mataimaka sauran musu. Waɗanda sun kai rasa rayukansu cikin masiba ko wani abu ko kuma haɗari ko wani abu, Allah shi kansu yi musu rahama, gafarta musu.
Kyauta an kaban shi, alhamdulillah. Allah dai shi ƙara sutura, ya ƙara rufa muku asiri duniya da lahira.
Sojojin Najeriya dai wato an san su da ƙoƙarin da suke na ganin an samu tsaro ciki da wajen Najeriya da kuma ƙara samun haɗin kai. Sa'annan da ƙoƙarin da suke na ganin sun ga baya ga 'yan ta'adda da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da kuma kare ƙasa ga dukkanin wata barazana. Shi da wannan ranar wata rana ce da aka kirkiro domin tunawa da 'yan mazan jiya da kuma yin addu'a gare su da iyalansu. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ƙaddamar da kashi na biyu rajistar masu zaɓe, an jaddada buƙatar haɗin gwiwa wajen wayar da kan al'umma don cimma nasarori a wannan fannin. Wannan shine matsayin da aka cimma a taron masu ruwa da tsaki da hukumar ta INEC ta shirya a jihar Zamfara. Wakilinmu Abdulhakim Ahmad na da ƙarashin labarin.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa jihar Zamfara ta kira taron masu ruwa da tsaki domin tattauna hanyoyin da za a ilmantar da jama'a tare da ƙara wayar da kan mutane akan muhimmancin rijistar katin zaɓe. A cikin jawabin buɗewa, kwamishinan zaɓe na ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Dr. Mahmud Isa, ya ce ya zuwa yanzu fiye da mutane miliyan 2 suka rijista a jihar Zamfara.
Wasu mutane sun yi rijista ta hanyar na'ura. Hukumar zaɓe na ƙara tuna da su cewa wannan rajista ɗin da suka yi a harkar ta hanyar na'ura, wanda muke mishi cewa online registration, amma kuma ba su zo sun zo sun yi capturing ba, to wannan rajista ɗin bai yi ba. Dole ne duk wanda ya yi rajista ta hanyar na'ura, dole ne ya sake dawowa, ya sake zuwa ya sa fingerprint ɗin shi, ya zo ya karasa registration ɗin shi.
Dr. Mahmud Isa ya yi bayanin cewar mutanen da can baya ba su shekaru 18 ba yanzu za su iya rajistar. Haka zalika sauran jama'a da ke buƙatar canza wurin jefa ƙuri'a ko canza adireshi ko makamancin haka za su iya yi a daidai sadda aikin ke gudana. Wasu daga cikin mahalarta daban-daban sun ba da shawarwari mabambanta akan yadda aikin zai samu nasara.
Muna kira ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa cewa shawarwarin da aka bayar, Allah ta diba su kuma ta yi amfani da su don ci gaban wannan exercise da za a yi.
A zango na farko a Zamfara ta yi ƙoƙari, sai dai ta ƙara ƙoƙarin.
Ko da ɗan shekara 60 ne, matsawar bai taɓa yin rijista ba, to wannan dama ce gare shi.
Ba sha'anin zaɓe ba wai responsibility na INEC ba ne kawai, akwai buƙatar public enlightenment, musamman ga voters ɗin.
Sabunta rijistar zaɓen ya riga ya fara tun daga 5 ga watan Janairu har zuwa 17 ga watan Afrilu na wannan shekara. Yana kuma gudana ne a ƙananan hukumomi 14 tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na yamma a kowace rana. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi kira ga al'ummar musulmi da su fara duban jinjirin watan Sha'aban na shekarar hijira 1447. Wakilinmu Shehu Abubakar Malami na da ci gaban labarin.
Farma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar ya bayar da umarnin cewa ɗaukakin al'ummar musulman Najeriya da su ci gaba da duban jinjirin watan Sha'aban. Wannan takardar ta fito ne ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin koli na Majalisar Shuran Malaman Najeriya, Profesa Sambo Wali, tare da yin kira ga ɗaukakin 'yan Najeriya a duk inda suke, da zarar sun ga jinjirin watan, da suke damu hukuma mafi kusa domin a sanar.
Yanzu lokaci ne da za mu leƙa fagen wasanni don jin yadda duniyar wasanni take.
Senegal ce ta zamo zakarar gasar kofin nahiyar Afirka na shekarar 2025, wato AFCON, wanda aka gudanar a ƙasar Morocco. Ƙasar da ake lakani da Lions of Teranga sun fafata ne na tsawon mintuna 120 kafin su samu nasara da ci 1-0 a mintunan ƙarin lokaci, lamarin da ya ba su damar ɗaga mafi girman kofin ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Sai dai an samu cece-kuce yayin gudanar da wasan, a bisa hukuncin bugun daga kai sai mai tsaron gida da alkalin wasan ya bayar wa ƙasar Morocco, lamarin da ya sa 'yan wasan Senegal har suka yi barazanar ficewa daga filin wasan. Daga baya an ci gaba da wasan, amma dan wasan ƙungiyar Real Madrid, wato Ibrahim Diaz, ya zub da babban damar na bugun daga kai sai mai tsaron gida da suka samu. Bayan haka ne ƙungiyar ƙasar Senegal ta sake zage dantse da saka kwarin gwiwan da ya ba su nasarar daga kofin gasar. A gasar Premier ta Ingila kuwa, sabon mai horas da ƙungiyar Manchester United, wato Michael Carrick, ya fara aikinsa a Old Trafford da nasara, inda ƙungiyar tasa ta doke Manchester City da ci 2-0. Ita kuwa ƙungiyar Arsenal sun tashi kunnen doki ne da ƙungiyar Nottingham Forest, yayin da FC Barcelona ta sha kashi a hannun Real Sociedad. Dauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Madalla, sai kuma labaran ƙasashen ƙetare.
Madalla Tafawa Hamza, ni Latifa Nuruddin Adam zan karanto muku labaran ƙasashen ƙetare. Kwamitin gwamnatin Falastinawa na gudanar da taro a birnin Cairo na ƙasar Masar domin tattauna yadda za a farfado da yankin. Wannan da ma wasu labaran za su zo muku ne daga bakin abokin aiki na Yusuf Umar.
Kwamitin ana sa ran cewa za su yi amfani da ƙarfin irin basirar da suke da ita wajen ci gaba da aiwatar da ɓangare ko tsari na biyu na wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Masana ɓangaren harkokin diflomasiyya da aka tattauna da su sun bayyana cewa kwamitin, wanda zai dinga gudanar da ayyukansa daga ƙasar Cairo, zai rinka tafiya yankin na zirin Gaza daga lokaci zuwa lokaci don tattaunawa da kuma sanin halin da ake ciki da kuma matakan da ya kamata a ɗauka. Daga cikin mambobin kwamitin har da wasu daga cikin al'ummar da ke zirin Gaza da kuma wani ɗaya ɗan siyasa, har ila yau tsohon mataimakin ministan ƙasar Ali Shi. Kwamitin dai zai gudanar da aikinsa ne ƙarƙashin kulawa da jagorancin babban kwamitin da ke kulawa da harkokin samar da zaman lafiyan a zirin Gaza. Yayin tattaunawar da ya bayyana wa mahukunta a ƙasar Egypt cewa kwamitin zai rinka safa da marwa ne daga wancan ɓangare zuwa garin na Cairo bisa tsari na yarjejeniya da aka cimma da mafi yawan ƙasashen al'ummar musulmi waɗanda suka bayar da gudunmawa da kuma matsayarsu dangane da rikicin na zirin Gaza. 200 don shine abin da aka fi buƙata a halin yanzu, kasancewar kaso 85 cikin mafi yawan gidajen da ake da su a zirin Gaza an riga an lalata su.
Bari mu je ɓangaren mu na kula da harkokin da ya shafi yanayi don jin yadda za ta kasance a gobe idan Allah ya kanmu a fannin rahotonmu na yanayi. Labarin kenan a daren yau. Za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumunta, wato Facebook da kuma YouTube. A ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar NTA Hausa. Tafawa Hamza Mayo ke cewa mu zama lafiya.